Shiryawa.
Entertainment ne ya shirya.
Tattaunawa yake yi.
Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu
Shin ko kun san ta ina aka samu kalmar kallabi? To, kun san me kallabi? Ɗan kwali, gyale, wasu su ce gwaggwaro. To akwai wata mata sunanta Labi. To ita ce sai take irin ɗaurin nan na adiko a zamanin da. To shine 'yan garin kowa sai ce, "Kalli kan Labi." To daga nan aka samo kalmar kallabi. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu. Shiri ne kun san da kan zakulo muku mata da suka yi fice a fannuka daban-daban na arewacin Najeriya, waɗanda suke gwagwarmaya ta fannuka daban-daban na rayuwa. A yau shirin Turakar Hindu ya kuma zuwa na san fa za ku ce, ya aka yi wannan abu ya faru haka a garin Abuja? Na san da yawa dai kun santa, amma bari in je in dan sha ruwa sai in gaya muku wace ce baƙuwar tamu.
Tambara zan doka.
Tambari na turakar nan.
A Turakar Hindu.
Ga shirin ban mamaki.
Kamfanin Saudatu Global ke shiryawa.
Entertainment ne ya shirya.
Tattaunawa yake yi.
Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baita.
Baƙuwar mu ta yau wata shahararriyar mata ce, ni ma kaina ta burge ni. Na zo na ga irin abubuwan da take, na ce mace ta samu irin wannan sha'awar irin wannan abun a wannan karnin da muke ciki, lallai fa 'yan arewa ku san cewa da gaske ne Turakar Hindu yana zakulo muku fitattun mata waɗanda suka shahara a ɓangarori daban-daban, domin yau shirin na musamman ne. Baƙuwarmu ita ce Hajiya Binta Tukur na Dada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To shin ranke ya daɗe, muna godiya da lokaci da aka bamu, kuma Turakar Hindu muna miki barka da kasancewa tare da mu.
To na gode ƙwarai, Hajiya Hindatu.
Yau wato da farko za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin rayuwa, yadda aka taso, aka yi makaranta da gwagwarmaya har aka zo inda ake yanzu.
To, assalamu alaikum jama'a. Ina maku sannu da zuwa, Hajiya Hindatu da team ɗinta, zuwa wannan ma'aikata ko kuma in ce kamfani namu wanda yake da suna Delight Limited. Kamar yadda ta yi introducing ɗina, sunana Binta Tukur Idris. Shi ne maiden name ɗina. Sannan kuma na zo ne aure na koma Binta Tukur na Dada. Shi na Dadan sunan mai gidana ne. To ni haifaffiyar garin Bakori ce a cikin jihar Katsina. Kuma mahaifina a sanda aka haife ni shine hakimin garinmu, wato marigayi Makama Tukur Idris, duk wani ɗan Katsina ya san shi. Na yi makarantar primary a Bakori, na kuma je secondary school a Federal Government College Bakori. Na gama na shiga Jami'ar Ahmadu Bello ne karatu na accounting a first degree. Na kuma sake komawa bayan na yi aure na sake karatu na biyu, wato masters a accounting ɗin. To saboda ni na kasance dai mai son karance-karance ce. Duk da haka dai ban dai bar karatun ba, na kuma sake komawa na ƙara yin kuma wani masters a innovation and marketing. To, kusan in ce dai abin da na karanta bai shafi wannan kamfani nawa da na kafa ba. To abin da ya fara sa na
Zan zo nan gurin, tarihi nake son ji. Yadda aka taso makaranta, lokacin makaranta, lokacin yarinta, gwagwarmaya da aka yi. Shin har yanzu ana tuna irin rayuwar makaranta da secondary da ta primary da kuma university? Wanne ne kika fi jin daɗi lokacin da kina ciki? Wanne ne ba kya iya manta da memories ɗin?
A secondary school ai shine ba za ka iya manta ba.
Haka ne.
Primary ai ba kama da wayo.
Haka ne.
Amma secondary school kin ga ka ɗan yi wayanka kuma baka cika cikakken hankali ba. Shi kuma university kakan zama very serious ai, amma a secondary school nan ne ba zan taɓa manta da wasu abubuwa ba da ƙawaye na na secondary school wanda yanzu sun zama kamar su ne sisters ɗina, kullum ana tare.
Ana tare, ana zumunci.
Ana zumunci, ana abubuwa tare har gobe.
Shin ya kike ganin tasirin ilimin 'ya'ya mata a fannin mu na arewacin Najeriya? Shin har yanzu muna da mun ci gaba, ko kuma har yanzu muna dai ƙasa, ba mu ɗan matsa daga inda aka san ilimin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya ba?
To, a gaskiya ilimin 'ya'ya mata yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Saboda mu ma muna cikin waɗanda suka yi ilimin, kuma da ba mu yi ilimin ba, ba za mu kawo yadda muke ba. Ni dai a gani na, a yanayin yadda nake mu'amala da mata masu kamfanoni, 'yan kasuwa da sana'o'i na arewa, duk yawanci masu ilimin ne. So zan iya cewa an samu ci gaba fiye da da, kuma ana kan samun ci gaban. Kuma ya kamata a ƙara dagewa a zage. Idan kana da ɗiya mace ko kina da ɗiya mace, ki tabbatar ta samu ilimi. Saboda ilimi shine kamar a ce gishirin zaman duniya. Sannan shi ilimi na 'ya mace yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a gina al'umma. Dan idan ka ilmantar da ɗa namiji, to ka ilmantar da mutum ɗaya ne. Ita kwa 'ya mace uwa ce. Idan ka ilmantar da 'ya mace, ka ba ta ilimi, ka ba ta tarbiyya, to ka ilmantar da al'umma ne gabaki ɗaya. So ilimi na 'ya mace yana da mahimmanci sosai. Mu mata mu ne uwayen maza.
To, kamar lokacin da ake makaranta, shin wane subject ne kika fi jin daɗin karantawa a lokacin?
A gaskiya ni ina son lissafi, mathematics, wanda kusan in ce mutane da yawa ba sa son shi, amma ni ina son lissafi, kuma ina son geography da economics.
Best subject ɗin da kika fi so. To, yanzu da zan ce in mai da ke makaranta, primary, secondary ko university, wanne za ki fi jin daɗi? In ce na mai secondary school. To, kwatsam hajiya kawai sai gashi ba harkan carpentry kika karanta ba, sai gashi ki muka ganki dumu-dumu a cikin harkar. Me ya ja ra'ayinki?
A gaskiya duk da ba shi na karanta ba, dama tun ina ƙarama ni dai Allah ya yi ni mutum ce mai son creativity. Creativity da Hausa ina ga shi ne ƙirƙire-ƙirƙire.
Tunanin ki yi wani abu naki.
Yawwa, don ina ga tun kamun a fara su Lipton na zoɓo, ina yarinya ƙarama sai in ɗauki zoɓo in dandaka in ƙulla, ina tunanin zan iya canza shi ina yin Lipton. Sannan muna da wani bishiyan turare a gidanmu, sai in ɗauka in niƙa in sa ruwa ina turare. So na gane cewa ina son creativity.
Haka ne.
So bayan na yi girma sai na riƙa tunanin cewa to ai creativity ɗin nan zai iya taimaka ma ƙasa, tunda ni dai dama bana sha'awar aikin gwamnati ko kuma in je ina ma wasu aiki. Ina da sha'awar cewa me zan yi in ƙara ma kaina value da society ɗin da nake kusa da kuma ƙasata.
Domin a ƙaru da abin da Ilimin.
Domin a ƙaru. Eh, to kawai sai na tsinci kaina mutum ce mai son gyaran gida, na ɗan gyara gidana, na yi filo, sai wata ta zo ta ce man da Allah tana so, ina na siya, daga Italy ne. Na ce Italy? Wace Italy ni ke yi? Sai ta bani deposit ɗin kuɗinta. To daga nan kawai sai na fara yi. Na fara yin throw pillows, na fara, na zo su bedsheet, na ci gaba da kujeru, gadaje. Yanzu muna yin abubuwa ina ga sun fi kala 50.
Shin daga ƙasan waje kuke shigo da su ko kuma a nan gida ne?
Muke sourcing raw materials ɗinmu, nan muke yin su, komai namu made in Nigeria ne.
Alhamdulillah.
Mu yi sourcing raw materials ɗinmu nan, ma'aikatan mu 'yan Nigeria, kuma finished product ɗin komai a nan muke samun shi.
Ikon Allah, to kina ganin wannan creativity ɗin kamar baiwa ce daga Allah, ko kuma mutum kamar ni yanzu ina so zan iya zuwa in koya, ko kuma kina ganin sai in ka taso tun da yarinta kana da irin wannan abin da Allah ya baki kika taso da shi zaka iya, ko kuma kina ganin ko a haka yanzu na zo ni ma ina da son abin zan iya koya?
Kina da son abin zaki iya koyo. Ai shi ina ga Allah ya halitta kowa da wani unique abu, amma mutane da yawa ba sa identifying wannan unique baiwan da Allah ya musu su bi su yi shi.
So ina ga kowa zai iya yin abin da ya ga zuciyan shi tana so. Idan zuciyanka na son abu, ka dage ka fara shi, ko as not as kasuwanci, nan gaba kana iya kamar da shi kasuwanci. Ta haka ƙasashen duniya da yawa suka ci gaba.
Mata a cikin irin ma'aikatan ki ko kuma maza ne kawai?
To, ina ma'aikatan kashi-kashi ne. Akwai direct, wa'inda directly suna ƙarƙashin mu ne. Akwai kuma indirect wanda aikin mu ne, suna da wurin su amma za mu kai musu su yi, saboda ba za mu iya yin komai gaba a nan wuri ɗaya da kanmu. So ban san direct ɗin kike son na gaya miki ko indirect.
Direct ɗin wanda suke ƙarƙashin ki.
Eh, direct ɗin.
Har da waɗancan ɗin ma, tunda ai duk suna cin abinci a cikin ki.
Indirect ɗin ai za su kai kusan 100, amma direct ɗin dai ina ga za su ko haka 30 zuwa 40.
Wurin 130 kenan.
A direct.
Direct.
Eh, amma indirect sun fi 100 ai.
Eh, indirect sun fi 100, wanda dama kin san naki ne, wanda in wata yayi za a Hakkin su a ba su.
komai namu suke yi. In wata yayi za a ba su. Akwai waɗanda muke ba, kin san staff ɗin kala kala ne. Muna da office staff wanda su salary ne. Sannan muna da production staff. Production staff ɗinmu muna biyan su wages. Muna da kuma indirect staff wanda aikin mu za mu ɗauka mu kai masu, sai su mana, sai mu biya su.
To ai duk da haka Hajiya, ai kin taimaka wa gwamnati. Masha Allah, ai wannan abin alfahari ne wannan. Babban mace ta buɗe kamfani ta ɗauki mutane sama da 130. Ai wannan abin alfahari ne. Masu kallo da sauraron mu, bari mu je mu ɗan jiƙa makoshi, alabashi muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Tambari na turakar nan.
A Turakar Hindu.
Ga shirin ban mamaki.
Kamfanin Saudat Global ke shiryawa.
Entertainment ne ya shirya.
Tattaunawa yake yi.
Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baita.
Kallo da sauraron mu, in yanzu muka yi katarin kallon shirin Turakar Hindu, wato muna tattaunawa ne da 'yar gwagwarmaya. Kun ji fa, ma'aikata 100 da wani abu a ƙarƙashin kamfanin. 'Yan arewa mu muke nema, Allah ya azurta mu da irin waɗannan bayan Allah. Ya kamata mu yi koyi da su, ya kamata su zama izina ga 'yan baya domin ku san cewa himma ba ta ga rago. Shin Hajiya, a gwamnati tana zuwa ne tana kawo miki tallafi, ko kuma akwai wasu da suka sa hannun jari, ko wannan kamfani naki ne ke kaɗai kike tafiyar da shi, ke gudanar da shi? Ko akwai sa hannun wasu haka, kamar yadda zaki ji an ce partnering ɗin nan haka, ko naki ne ke kaɗai?
Gwamnati ba tallafin da ta taɓa bamu. Dan kwanakin baya ma can na yi gobara, na sa ran zan samu tallafi wurin gwamnati, amma ban samu ba. Kuma ba wani hannun jari na kowa, kamfanin nan daga ni sai 'ya'yana, 'ya'yana ne directors na kamfani da mai gidana.
Shin cikin 'ya'yanki akwai waɗanda kike koya musu irin wannan abin da ke kika taso kina so? Shin kina sa rai yau ko an ce ba ke, akwai wacce za ta ɗora daga inda kika tsaya?
Eh, ƙwarai da gaske. Dukkan su yaran nawa sai na sa'a, sai Allah ya sa musu suna da interest.
A kai suna da sha'awar abin.
Abin da nake yi. So dukansu bayan sun yi, tun ma kamun su yi graduating daga university, sai suka shiga, tare muke hidima aikin su. Kuma da yake duka muna da organization and organizing. Akwai section section. Babbar ƴata Aisha ita ce in charge of quality control da kuma production. Sai second daughter ɗina ita ce in charge of social media da duka.
Social media handles ɗinku kenan.
Eh, saboda ita software engineer ce. Ita kuma first daughter ɗina interior designer ce.
Haka ne. Shin Hajiya, yaya za ki ce, wani irin ƙalubale kike fuskanta a irin wannan aiki? Kusan kin san kowace sana'a takan samu irin nata ƙalubalen. Wani irin ƙalubale kuke fuskanta, I mean challenges?
To, ai business a ƙasar nan generally is very challenging. Na farko dai, a gaskiya support ɗin da gwamnati take ikirarin tana badawa, ba zan ce ba mu cika samu ba, amma so ɗaya zamanin gwamnatin shugaba Buhari da ta shuɗe, 'yan banki na sun zo from CBN suka sai mana truck, amma muna biya a hankali, ba wai Kyauta ba.
kyauta ba.
To ina ga shi ne kaɗai tallafin da na taɓa samu daga wurin gwamnati. To challenges ɗin suna da yawa.
Saboda na farko, business irin wannan yana buƙatar capital sosai. Inda capital, ina ga ma'aikatan da za mu ɗauka da kuma branches ɗin da za mu buɗe a kowace jiha ta ƙasar nan ai suna da yawa. Sannan kayan nan namu ba wai a nan ƙasar ba, in a ce muna da enough capital muka buɗe branches, muka yi expanding, ai har ƙasar waje za mu iya fidda su. Saboda finishing ɗin da quality ɗin mu gabaki ɗaya muna yin shi to standard. To amma saboda babu enough capital, ba mu iya ma satisfying ɗin market ɗin. Because idan ba mu iya satisfying mabukata To the extent that in ka yi odan kujera ko gado, za mu baka wata ɗaya.
Mabukata, mabukatan abun.
Saboda muna da demand ɗin greater than capacity na supply ɗin.
Da yawa. Buƙatar ta fi ƙarfin abin da ake ƙasa.
Ta fi ƙarfin abin da ake iya yi, saboda ba mu da kuɗin da za mu yi yadda ya kamata.
A ƙasa.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, of course muna samun challenges na wuta. Za ki ga ko da kika zo ɗin nan babu wuta, generator hoto muka kunna. So ba ma son kayan mu a ce ma mun saida su da tsada. Muna son mu yi kaya masu kyau, masu quality, kuma ya kasance within reach, mutane za su iya sayan su su ji daɗi cikin kwanciyar hankali. Amma saboda akwai high cost of production, zai kasance muna amfani da diesel ne muna production daga safe har mu tashi. So kin ga wannan ko high cost of production na diesel da yadda diesel yake da tsada, shi ma babban matsala ce. Sannan kuma za ki ga challenges daga authorities na gwamnati, 'yan AMAC, wannan ya zo da nashi buƙatar, wannan ya zo da nashi buƙatar, wannan ya zo ya yaga, wannan ya zo ya yaga. So kin ga shi wannan ma yawwa ya kamata a ce Gwamnati na ɗan taimaka ma ƙananan masana'antu, a ɗan ɗaga musu ƙafa.
Ko ta ina dai, an ga kamfani kawai an ga kawai kamar kuɗi yake ɗiba.
Idan suka girma, suka murje, suka zauna daram daƙam, su da kansu ma za su riƙa biyan gwamnati.
Waɗannan harajojin da ake so.
Kuma akwai abubuwa da dama da ake ma gwamnatin ai, kamar misali ma'aikata da aka ɗauke daga titi aka ba su aikin yi, da kuma wa'inda akwai wa'inda muke training free haka, 'ya'yan marayu, 'ya'yan talakawa yawa, za ki ga suna zuwa da me za su samu.
Haka ne.
Ya kamata a ce kana tunanin me za ka yi mai kyau wanda zai amfani da shi ya ji daɗi.
Kusan za ki ga wannan matsalar da kika faɗa, za ki ga akan yi kuka da 'yan arewa akan irin wannan matsaloli, kan cewa mu koyaushe mun fi son kawai mu ga abu. Wani ma zai kwanta ya ce ya yi mafarki yau shi miloniya ne, ko ya yi mafarkin ya ga miliyoyi suna zubowa ta kansa yana bacci. To kusan wannan abubuwan su ne suke damun musamman matasan a arewacin Najeriya da kuma wasu ma daga cikin manya. So wani irin kira zaki ga mutane kan cewa ya kamata mu tsaya mu gyara, ba wai saurin kuɗin ba? Shi duk wanda ya abin shi mai kyau, to kowane irin kuɗi ya sa ya ce a siya, in dai an san abin nan mai kyau ne. Baki ji an ce wai miya mai tsada, in ji Inyamuri yake cewa wai "Better soup na money kill am." Wai in ka ji ka ci abinci mai daɗi, to haka ko mai zai hana in dai kana son kuɗin ka tsaya ka gyara sana'ar ka? Kai ma wata rana kana son ka kai gurin da wannan mutumin ya ɗauko ka yi haka a kamfanin kake aiki. Kai ma wata ran kana fatan wasu ma'aikatan su zo su yi aiki a ƙarƙashin ka. To wanda ka zo ka yi masa baka tsaya da zuciyarka ka yi mai kyau ba, ya kake so kai in ka girma ka zama kamar sa, kai kuma a yi maka yanda kake so? Shin wani irin kira zaki ga 'yan arewa kan cewa wannan hali ya kamata mu ɗan dage, mu jajirce, mu ga mun gyara sana'o'inmu?
Haka ne. To, ita dai sana'a, ko sana'ar gyattai ce kake yi, in ka riƙe ta da kyau, ka yi ta da kyau, sai Allah ya sa maka albarka. To ya kamata matasan arewa maza da mata da waɗanda suke aiki a ƙarƙashin wasu, ku sa ma ranku cewa wannan aikin da kuke ƙarƙashin wasu kamar naku ne. Ku tsaya ku yi shi tsakani da Allah, ku kyautata, ku inganta, saboda kuma wata ran za ku zama kun samu naku, kuma in kun samu naku kun saba yi da kyau din, haka za ku ci gaba da yi da kyau. To amma in kun tsaya kuna cuta, kuna ganin cewa wannan sharp sharp din ne, da kun yi sharp sharp ne za ku wannan, to ba za haƙakku ba za ta kai ma ruwa ba. Eh, ba za ta cimma ruwa ba. Kuma ita sana'a ko mun ƙanƙantar ta, kar a raina ta. Idan ka riƙe sana'ar ka da kyau, sai ta riƙe ka. Sannan Allah ya yi blessing ɗin mu, mu 'yan arewa da ma ƙasar Najeriya gaba ɗaya, da arziki da yawa. To ya kamata a ce ka tsaya ka natsu, ka ga menene za ka iya a kusa da kai a inda kake, menene kake ganin sana'ar da za ka yi.
Wadda za ka ji daɗin yin ta, wadda ba wai lallai sai ka fara samun kuɗi ba. Saboda ita sana'a fa ka ɗauka da ka fara ne za ka yi kuɗi, a'a. Dole sai ka wahalta mata. To idan ka wahalta mata, ka tsaya ka riƙe ta kai da kyau, za ka ji daɗin yi dan gaba. Amma ka zo ka shiga sana'a kawai ka ce nan take za ka
Yau yau zan yi kuɗi kawai.
Ba zai yi ba.
Wani kira zaki ga gwamnati domin ita ma ta dinga shigowa ciki tana kawo ɗauki wa irin waɗannan kamfaninnika waɗanda su ma suka tashi suka yi hoɓɓasa ba tare da neman taimakon kowa ba?
To, ina kira ga gwamnatin tarayya da na jihohi da hukumomin da gwamnatin ta ɗora ma haƙƙin da alhakin kulawa da irin masana'antu irin namu, cewa ya kamata wannan haƙƙin da gwamnati ta ba su, su nemi masana masu yin sana'a irin mu, masu yi da gaske. Duk wani tallafi da gwamnati take bayarwa a riƙa yi da mu. To amma sai ki ga unfortunately ba wai gwamnatin ba ta ba da tallafin ba, tana bayarwa, amma ba ma kansu suke yi, ko kuma su zaƙulo wasu 'yan uwansu su ba mawa, ko kuma waɗanda suka sani. Amma inda a ce waɗanda suka dace ake ma tallafi, ina ga ai da ƙasar nan ta fita daga ƙangin talauci.
suka dace
Saboda irin mu muna da yawa, mu mun san kanmu, amma sai dai mu ji labari gwamnati tana kaza, gwamnati ta yi kaza, an yi kaza, amma ba ma gani fa waɗanda ake ba tallafin ba su ne suka cancanta a ba su ba. Za ki ga mutane ba su da ko tasi, ba su da ma'aikaci ko ɗaya, ba abin da suke yi, amma gwamnati ta ɗauki zunzurutun kuɗi an ba su, sun fita ƙasar waje sun je sun yi shagalinsu. To ya kamata gwamnati in za su yi tallafi su binciko su wane ne suke aiki da sana'o'i na haɓaka ƙasa, sai su ba su wannan duk tallafin da ya kamata. Amma ba haka ake yi ba. Ko da gwamnatin ta yi niyyar tallafin, gaskiya waɗanda agent ɗin ba sa
Ba sa kaiwa ga inda saƙon ya kamata ya je.
Gashi nan mun daɗe mun buɗe kamfani ba da komai ba, ba da komai ba, kawai saboda ina da son in ga ƙasata ta ci gaba. Na buɗe kamfani na da ni kaina ce ma'aikaciyar, yanzu kuma ga ma'aikata, ga product nan, gashi nan muna ta abin nan.
Aƙalla yanzu kin yi shekara nawa da buɗe kamfanin?
Zan yi shekara kamar 10, 2009 ko shekara 15.
Masha Allah. Da sauraron mu, da fatan kuna ilmantuwa kuma kuna ƙaruwa da irin waɗannan jawabai da ita Hajiya take yi mana. Na san da yawa mutane, na san ta so sama mutane da yawa gurin da zan ce yana musu ciwo ko yake musu ƙaiƙayi. Kusan za ka ga a kowace irin masana'anta, ba ma ga su ba, duk lokacin da wani tallafi ya taso, maimakon ya je hannun da ya kamata ya je, sai ya faɗa wurin da bai kamata ba. To da fatan kiran da Hajiya ta yi ga hukuma da kuma al'ummar ƙasa kan cewa duk lokacin da aka tashi irin wannan tallafi, ya kamata a dinga dubawa a ga cancanta da waɗanda ya kamata a ba waɗannan tallafi, suna nan bila adadin. Da fatan dai muna ƙaruwa da shirin Turakar Hindu. Bari in ɗan je mu sha ruwa, muka dawo shirin zai ɗora.
Tambari na turakar nan.
A turakar Hindu.
Ga shirin ban mamaki.
Kamfanin Saudatu Global ke shiryawa.
Entertainment ne ya shirya.
Tattaunawa yake yi.
Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baita.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kawai katarin kallon shirin Turakar Hindu, wato muna tattaunawa da jajirtacciya jaruman mata, babbar kifanya, Hajiya Binta mai furnitures kuma made in Nigeria. Assalamu alaikum. Kamar yanzu na ce, ya batun iyali?
Ita ina da aure, ina da 'ya'yana guda huɗu, mata uku, namiji ɗaya.
Masha Allah.
Ina zama na lafiya da mai gidana.
Allah ya ƙara zaman lafiya.
'Ya'yana guda biyu na aurar da su, kuma tare muke aiki da su a kamfani.
Shin yanzu in na ce a Tasowarki har zuwa lokacin nan da Allah ya kawo ki, ya baki wannan nasarori a rayuwarki, shin wani abu ne ya fi burge ki a rayuwa wanda in kika tuna kike jin daɗi, kike alfahari, ki ce to alhamdulillah, ko yau aka ce bana nan na san na yi wani abu da na san za a tuna da ni? Shin waɗanne irin abubuwa ne kika yi waɗanda kike alfahari, ko in ce kike jin daɗi in kin tuna kin yi su?
Abin da ya fi burge ni a rayuwata shine samun dama da na yi na kafa wannan kamfani from nothing har ya growing, kuma ban gaza ba, ban yi sanya ba, na ci gaba da overcoming duk wani obstacle da zan
Duk wata gwagwarmaya dai ana nan an jajirce.
Na jure, na jajirce, na kafa wannan kamfani, kuma na ci gaba da ɗaukar ma'aikata. Kuma a kamfanin nan duk shekara muna fidda zakka, muna ba mata widows, mata widows waɗanda mazajen Yawwa, muna ba su jari da su ma za su kula da marayu.
wasu suka mutu, eh.
Sannan kuma muna ba masu ƙananan sana'o'i jari, su ma su yi ƙananan sana'o'insu. Kusan dai in ce ni wannan kamfani da na buɗe ya kusan in ce cika min burina na rayuwa.
Alhamdulillah.
Saboda ba kaina kaɗai da iyalina nake mawa ba. Kamfanin nan yana bautata ma al'umma ta hanyoyi da dama. Na fidda mata da yawa daga cikin ƙuncin talauci da ma matasa ta hanyar wannan zakka da capital da muke ba su da kuma koya musu sana'o'i da muke yi. Muna koya ma matasa sana'o'i. Idan ba ku da hali, maraya ne kai ko kuma talakawa ne, sai mu koya maka free. In kuma kana da hali, za ku biya mu.
Haka ne. To shin a cikin irin waɗanda kuka koya wa sana'o'in, akwai waɗanda suke aiki da ke yanzu haka, ko kuma har yanzu ba kun yi graduating mutane kamar nawa yanzu?
Akwai waɗanda suke aiki da mu. Wasu za ki ga in mun koya musu sana'ar za su tsaya su yi aiki da mu na ɗan lokaci, wasu kuma za su je su buɗe nasu.
Wani irin kira zaki ga ire-irenki waɗanda Allah ya ba dama ya ba ku wannan matsayi da kuke jibanta al'amuran marayu da talaka da marasa ƙarfi? Me za ki ce waɗanda ba sa son taimakawa da su taimaka?
Kiran da zan yi ma 'yan arewa wanda Allah ya ba hali, idan Allah ya baka dukiya, ba fa kai kai kaɗai ya ba ba, ya baka dukiyan nan ne da kai da 'yan uwanka da kuma mutanen da kake mu'amala da su. Sannan ba ma mutanen da kake mu'amala da su ba, hatta society ɗin da kake rayuwa da su, cikin jama'ar da kake da waɗanda kake mu'amala da su da waɗanda ba ka yi, duk wannan dukiya fa taku ce gaba ɗaya, ba taka ce kai kaɗai ba. Kuma yadda ka zo kai kaɗai ɗinka, har haka za ka koma, daga kai sai halinka. Duk abin da ka tara ba za ka tafi da shi ba. Kuma ina ƙara kira da babban murya ga 'yan arewan dai still masu tara dukiyan nan. To ita fa dukiya, da wadda ka ci da wadda ka ba da, ita kaɗai ce taka. Wadda ka tara nan ba taka ba ce.
Wai to yanzu wani salo ake yi, Hajiya, na rowa abinci. Sai a ƙi saukewa, kai ta jin ƙanshi. Tukunya ta ƙi sauka, Hajiya, daga wuta, kai ta zama kana jira Allah ne ya shirya, Allah ya shirya mana. Shin Hajiya, me ya taɓa faruwa da ke wanda in kika tuna kina cewa kai, da ma ban ga wannan rana ba, da ma ban ga wannan abun ba? Me wannan abun?
To, ba a ma daɗe ba. Last year kenan, a 2 ga watan Disamba 2013. Ina kan shiri zan sallami mai gidana, na gama haɗa mai breakfast. Don kin san irin wannan sana'ar tamu, kai ne ogan kanka. So za ka fita lokacin da ka ga dama ne, kai kuma dawo lokacin da ka ga dama. To ni na kasance ba na fita sai na sallami mai gidana.
Wanda haka ya kamata.
Dan a matsayina na mace 'yar arewa musulma, na san cewa family ɗina su ne primary responsibility.
Su ne na farko kafin kowa.
Sai na sallami mijina, na sallami 'ya'yana sun tafi makaranta, sannan sai in zo wurin sana'ata. To ina nan na sallame shi, ina kan shiri, sai aka kira ni daga kamfani.
Da ba nan muke ba, muna can wani wuri ne, cewa gobara fa ta kama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ne sallah raka'a biyu, na gaya ma Allah, na ce Allah na ban maka.
Gaskiya.
Ba ni da ƙarfi, ba ni da dabara, ba ni na ba kaina abin da nake da shi ba, kai ka bani, to na ban maka.
Gaskiya.
Sannan sai na kama hanya na je kan kamfani, yana ta ci da wuta, komai ya babbake da dukiyata da machines ɗinmu da raw materials da equipment ɗinmu da kayan mutane. Muna da ƙarshe Disamba muna da kayan aure wanda za a yi bikinsu cikin Disamba.
Shekara ɗaya kenan.
Muna da kayan aure wanda za a yi January da wanda za a yi March. Muna da kayan mutane da sun yi sababbin gidaje. Ba su riga ko sun gama wanke gida ba. Kin san garin nan in an yi sabon gida za a ce a sai an wanke gida, sai an yi fumigation.
Wanke gida. Haka ne.
Wallahi ina kayan mutane gidaje kusan 18.
Inna lillahi.
Haka kayan nan suka ƙone kurmus. To amma da yake na ban ma Allah, da na je ni ma nake lallashin ma'aikata na da su, wasu sun suma, wasu na ta kuka, ni ke ba da haƙuri ina lallashin su.
Amma su mutanen da kayan su yake wurin su ya suka sun yi tawakkali ko sun ce sai an biya su?
A gaskiya mafi yawan su ba su tawakkali ba, sai da na biya su.
Ta ji rashin
Kuma abin takaici, wa'annan wa'anda na biya din duk yawanci 'yan arewa ne musulmai.
Yan uwanki musulmai.
Ba 'yan uwana musulmai 'yan arewa.
To ba gashi yanzu ba me ya faru? Ba gashi Allah ya da shi ba.
Sai da na biya su, ina ga tun Disamba nake biyan su har sai Mai na gama. Wasu ma har cin mutunci suka nemi su yi ba a biya su da wuri ba.
To dan Allah mu yi amfanin wannan uwanka.
To hada ma 'yan uwana na jini.
Subhanallah.
Sai da na biya kowa kayan shi. Kuma babban abin mamaki, abin da ma ya sa na yi ƙwalla, wanda ya fara tallafa mani inyamuri ne ba, Kirista.
Aka
Shi ne na farko da ya bani tallafi.
Kin gani. Gobe kuma a ce ai sai ƙabilu suke son harka da su.
Bai taɓa zuwa gidana ba. Wallahi bai taɓa zuwa gidana ba, muna dai kasuwanci da shi. Ina sayan fom da muke ayyuka da su katifu a kamfanin su. Shi ma aiki yake kamfanin, ba wai nashi bane. Amma shi na buƙaci da ya zo man jaje, na ce e fine, da Allah ina son ka turo man da block ɗaya na fom saboda in samu in ma mutanen da kayansu suka ƙone. Dan a sanda muka yi gobarar ranar Alhamis, truck ɗin mu ta fita ta shawo mai da kayan da za mu kai Maiduguri ranar Juma'a. To wannan kayan sai da na biya ta duka. Within 2 days muka biya ta. Ma'aikata na tilas suka dawo gidana suna aikin saboda ko ina wuta ta ƙona, socket ɗin ruwa ta ko ina ya ƙone ƙurmus, so ba yadda za a yi aiki a kamfanin. A gidana suka zo har tsakar dare suna aiki. Su ma ma'aikatan nawa a gaskiya sun yi ƙoƙari, sun jajirce, sun tsaya a kamfanin.
Don su fidda ke kunya.
Wallahi sun fidda ni kunya, sun jajirce, ba wanda ya tafi. Haka muka kammala muka dinga biyan mutane daga gidana. Shi ma mai gidana ya ce to kawai mu dawo gida mu. Ya yi sacrificing falon shi na ƙasa da duk ko ina ƙasa.
Allah sarki.
Muka zo muna yin aikin nan a gida sai da muka gama biyan su karkaf, kaya na miliyoyi ne muka gama biya, June muka dawo nan last year kenan. To wannan ne abin da ya faru a rayuwata da ba zan taɓa manta kuma na ikon Allah saboda ya zama tarihi.
Gaskiya. Gaskiya.
Allah ya taimaka mani, yanzu ma mun fi daɗin.
Gaskiya. To da Allah ku ji yan uwana musulmi fa, dan uwanka dan arewa ya samu musiba, maimakon ka zama mai tausayawa, mai tallafa masa, wai sai wani can daga bayan fage shine zai taso wanda ba addinin su ɗaya ba, ba al'adar su ɗaya ba, ba yaran su ɗaya ba, wai shine zai tausaya ya jibanci al'amuran yar uwanmu musulma. Wannan fa babban ƙalubale ne a gaban mu fa. Matsawar fa ba za mu dinga kyautata wa junanmu ba fa, mu ma fa ba za mu ga kyautatawa ba fa. Kukan Kurciya dai jawabi ne mai hankali ke ganewa. Ai ni duk jikina ya sanyi. A ce yan uwanka na jini su maka irin wannan abun, ai akwai mamaki.
Wallahi.
Hajiya, shin wani kalan kaya kika fi son sawa? Dogayen riga, kala fari, baƙi, ja, yellow, wani ko?
Ga yadda ne dressing din haka nake so.
Hijabi.
Eh, hijabi nake so.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kisan kasuwanci na ina dealing da mostly maza ne.
Gaskiya ne. Gaskiya, to dole fa kai shiga ta suturce jikinka.
kuma ƙabilu da dama, kala kala.
Gaskiya ne. Shi wani kalan abinci kika fi son ci?
Dan kowa zai ci wannan beauty din, sai kin gaya mana sirrin me kike ci, dan mu ma mu dinga ci mu dan daɗa.
A to gaskiya kin gani dai ina son in ci kaza da salad.
Masha
Sai kuma in sha fruits, in dan sha tea ɗina minti haka.
Masha Allah. Yanzu in ce zan mai da ke mu gina miki gida a Katsina, Lagos, Kano, Abuja, ina za ki zaɓa?
Yawa, Abuja da Allah.
Abuja ke a idan.
To Abuja ai gari ne na arzikin ƙasa yake.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da zaki saida Sosai, abin da zaki saida za a siya.
Garin shugaban ƙasa ko? Haka ne.
Sannan ba ruwan kowa da kowa.
Insha Allah. Gaskiya ne, gaskiya.
Kowa na hidimar gaban shi.
Gaskiya ne.
Ba mai wa kowa baƙin ciki da hassada da sauransu.
Gaskiya ne. Ke da kike magana hassada nan, shi ma yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta a 'yan arewa na a da cewa muna baƙin ciki, to Allah ne ya shirye mu.
Amin ya
Shin wani kira zaki ga matasan mu a cikin minti 2, wato wannan harkan shaye-shaye da ake yi da irin wannan harkan raping, fyaɗe da ake ma ƙananan yara, wannan abun tashin hankali ne, abun ɓacin rai ne. Shin wani irin kira zaki ga 'yan arewa, kuma wani hukunci kika ga ya cancanci irin waɗannan mutane har in an kama su masu ɓata rayuwar 'ya'yanmu, wani irin hukunci kike ganin ya kamata a yi musu?
To, wannan tambaya da kika yi mani, bari in fara miki daga farkon farko. Kin san cewa Bature yakan ce
Charity begins at home. Komai daga gida yake faruwa.
To, abin da yake faruwa, yadda na fahimci abubuwa da dama. Kin ga a zamanin da iyaye suna zaune a gida ne suna tarbiyyar 'ya'yansu. Za ki ga cewa ko da uwa tana da sana'a yi, a gida take yi, tana tarbiyyar 'ya'ya. Amma yanzu sai ki ga mafi yawa mata sun fita sun watsar da 'ya'yan ma. In ma nan bariki ne, sun bar 'ya'yan wurin masu aiki. Masu aikin nan yawanci jahilai ne. Babu ilimin addini, babu na boko, su za su bi tarbiyyar 'ya'ya. To a can ƙauyen ma za ki ga wasu matan duk da yawa sun watsar da 'ya'ya. To ya kamata a ce tun farko an yi gini, an yi foundation. Uwaye, ku tsaya ku natsu ku tarbiyyantar da 'ya'yanku. Saboda tarbiyyar nan haƙƙi ne. To unfortunately ba a yi. Kuma masu yin kuma Allah na iya jarabtar su. To yara matasa, shaye-shaye ba mafita ba ce. Nakasa ce da ci baya. Saboda duk al'ummar da ta dogara a shaye-shaye lalacewa ce.
Sosai.
Kayan maye ba abu ne mai amfani ba. Lalata ku zai yi, lalata rayuwar ku zai yi, zai kai ku ga lalaci da bara da hauka ma.
Gaskiya, kuma duk ɗan shaye-shaye ma an gan shi ba a mu'amala arziki da shi.
Kuma wannan shaye-shayen yawanci masu faɗin zaki ga sai sun yi shaye-shaye.
Haka ne.
To ya kamata a ce ku sani cewa matasa, idan kana son ka ji daɗin rayuwa, ka more rayuwarka, ka zamanto mutum cikakke, ka nemi ilimin addini, ka nemi na boko, wannan shaye-shayen ka bar shi, bai da amfani. Ka yi ilimi, ka nemi sana'a. In ma ka gama karatu ne kake ganin wai baka da sana'a, bari ka yi shaye-shaye, ai da sana'o'i da yawa.
Sosai.
Ba lallai sai ka samu aikin Shi yake sanya ma matasa girman kai.
gwamnati ba. Haka ne.
In kai digiri kana ganin ba za ka iya yin sana'a yin takalmi ba.
Haka ne.
A'a, ba ma za ka iya ɗinki ba. A'a, ba ma za ka iya shoe shiner ba. Duk ƙanana ƙananan sana'o'in nan masu kuɗin nan da shi suka faffara ba.
Sosai. Wasu duk yawanci da ma suka dinga yi a kasuwa.
Ba wanda ya fara da babbar sana'a.
Sosai.
To ita sana'a ba a raina ta. Kuma shaye-shaye dai bai da amfani, halaka ne. Idan ma samari kuna yi, ku daina. Idan kuma masu yin ne ba su iya dainawa, ina ga kamata ya kai su rehabilitation home. Kuma a daina kyararsu da kyamatar su.
Haka ne.
Iyayensu da 'yan uwansu su riƙa jawo su a jiki.
Haka ne.
Suna musu nasiha, suna karantar da su addini, suna nuna musu soyayya yadda ma za su iya voicing out.
musu soyayya. Haka ne.
Yadda za su iya confiding in them.
Za su iya yarda da su.
To ta nan ne dai in kana jan mutum a jikinka zai yarda da kai.
Haka ne.
Sannan ne zai ma voicing out abin da yake sha da damuwar shi.
Haka ne.
Kai kuma za ka san yadda za ka samu magani da solution to problem ɗin.
Haka ne.
Amma in yaro yana shaye-shaye ana kyamar shi, ana
Kyare, ana korarsa, sai ya daɗa zuwa kuma a daɗa dulmiyar da shi ba a kai shi inda ma bai kamata ba.
Kyarar shi, ana zai ƙara zuwa ne ya ƙara duniya.
Gaskiya. Hajiya, na ɗauki lokacin ki da yawa, na zo na hana ki tafiya yau.
Assalamu alaikum, muna godiya sosai.
Na gode.
A shirin Turakar Hindu suna farin ciki da lokacinki da kika ba su.
Ni ma
Na ji daɗi, na ji daɗin lokaci da kika bamu. Allah ya saka da alkhairi. Sai na sake da zan sake zuwa in ɗauki kujeru. Kan kun nishaɗantu, ba ma nishaɗantuwa ba, kun ilmantu kuma kun ɗauki darasa daga wurin wannan baiwar Allah, domin na san maganganun da ta yi akwai ilimi sosai a ciki, akwai kuma nasiha a ciki. Allah ya sa mu dinga amfani da irin tattauna da muke da fitattun matanmu na arewacin Najeriya. A madadin kai babban baƙonmu Hajiya Binta Tukur Dada da kuma waɗanda suka taimaka shirin Turakar Hindu ya samu kammaluwa. Kuma muna sake miƙa godiya, muna miƙa godiya musamman ga mai gida da yake daɗa bani support, yake daɗa bani goyon baya. Kuma ina daɗa ma iyayena godiya. Allah ya ci gaba da jan kwananku da irin addu'o'in da kuke mun koyaushe. Ina ƙara muku fatan alkhairi. Allah ya sada mu da manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, ni da ku baki ɗaya. Ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu da ku a wani makon domin mu ga wata babbar kifanyar za mu sake ɗauko muku. Salamu alaikum.
Tambari na turakar nan.
A Turakar Hindu.
Ga shirin ban mamaki.
Kamfanin Saudatu Global ke shiryawa.
Entertainment ne ya shirya.
Tattauna